Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na wannan rana ta Litinin 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, za ku ji cewa kwamitin zakka na masarautar Kazaure ya raba zakkar amfanin gona da kuɗaɗe da kuma dabbobi na kimanin naira miliyan 153 ga mabukata 12,694 a gundumomin hakimai tara na masarautar Kazaure. Yanzu haka wasu mutane biyu sun shiga hannun jami'an tsaro kan zargin su da laifin yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe mai shekaru 12 da haihuwa a duniya a jihar Yobe. Cibiyar Malam Bukar mai hidima ga Alƙur'ani da masu karanta shi da ke Babura ta gudanar da bitar kwana 4 ga malamai masu tafsiri da alarammomi a garin Babura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Ramalan Yero da tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Sanata Shehu Sani sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Idan labaran duniyar ya leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa hukumomi a Amurka sun gabatar da sunayen 'yan Najeriya 201 da za su koro zuwa gida, yayin da shugaba Donald Trump ke ci gaba da aiwatar da shirin korar bakin haure daga ƙasar. To sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Tutsi. Kwamitin zakka na masarautar Kazaure ya raba zakkar amfanin gona da kuɗaɗe da kuma dabbobi na kimanin naira miliyan 153 ga mabukata 12,694 a gundumomin hakimai tara na masarautar Kazaure. Shugaban kwamitin zakka na masarautar Kazaure, Alhaji Bala Muhammad, ya sanar da haka a lokacin bikin rufe aikin zakkar ta shekarar da ta gabata a garin Ba'auzini da ke gundumar Dandi. Bala Muhammad ya kara da cewar kwamitin ya raba zakkar don muna 19,719 da buhuna 250 da kwanuka 30 da kayan abinci da dabbobi 29 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 24. A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Kazaure Alhaji Najib Hussein Adamu ya nuna matuƙar farin cikinsa bisa ƙoƙarin kwamitin zakar da ke masarautar tare da masu bada zakka da kuma masu tattara ta. Alhaji Najib Hussein Adamu ya ƙara kira ga jama'a da su dukufa wajen neman sanin yadda za a bauta wa Allah. Mai martaba sarkin ya ƙara jan hankalin jama'a da su zauna lafiya tare da yawaita tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mai martaba sarkin na Kazaure ya miƙa kofi ga hakimin da ya zo na ɗaya, wato Baradan Kazaure Alhaji Manir Ibrahim, a inda aka ba da kyautuka ga hakiman da suka zo na biyu da na uku. Hakanan an raba kyautuka ga dagatan yankin gundumar ta Dandi waɗanda suka zo na ɗaya zuwa na uku. Yanzu haka wasu mutane biyu sun shiga hannun jami'an tsaro kan zargin su da laifin yi wa wata karamar yarinya mai shekaru 12 fyaɗe a jihar Yobe. Waɗanda ake zargin dai sun kai yarinyar wani kango da ke ƙauyen Jalingo a ƙaramar hukumar Tarmuwa da ke jihar ta Yobe, inda suka ketawa ƙaramar yarinyar haddi. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Dungus Abdulkarim ya fitar a Damaturu a ranar Litinin 17 ga watan Fabrairun 2025, yayin da ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na yammacin ranar 15 ga watan Fabrairun 2025, inda waɗanda ake zargin suka kai yarinyar wani kango a jeji suka keta mata haddi. Yanzu haka dai waɗanda ake zargin da kuma waɗanda aka haɗa baki da su wajen aikata wannan laifi suna helkwatar rundunar 'yan sandan jihar domin ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kuliya domin su girbi abin da suka shuka. A ranar Talata 18 ga watan Fabrairun 2025, hukumar kula da ayyukan duba gari ta ƙasa za ta gudanar da babban taron ta na shekara-shekara, yayin da ake sa ran za a karrama wasu fitattun 'yan Najeriya, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wasu gwamnonin Najeriya shida. Shugaban hukumar Dr. Yakubu Baba Muhammad ne ya bayyana haka a yayin ziyarar da ya kai wani kamfanin buga jaridu da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Dr. Yakubu Baba ya ce an kafa hukumar ne a shekarar 1902 a matsayin jami'ai masu duba gari wadda aikinsu ya yi matuƙar tasiri wajen tabbatar da tsabtace muhalli da samar da kariyar cuta a tsakanin al'umma. A halin yanzu ayyukan hukumar bai tsaya akan kula da tsabtace muhalli da abinci kaɗai ba, suna kula da tasirin sauyin yanayi da kuma Faɗakar da al'umma yadda za su amfana da tallafin sauyin yanayi da ake samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya. A halin da ake ciki kuwa, kotu ta dakatar da gwamnatin tarayya daga riƙewa ƙananan hukumomin Kano 44 kuɗaɗensu. Mai shari'a Musa Ibrahim Karaye ne ya yanke hukuncin a ranar Litinin 17 ga wata, biyo bayan ƙarar da wakilan ƙananan hukumomin jihar suka kai na kare 'yancinsu na cin gashin kansu ga kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke ware musu. Rikicin shari'ar ya samo asali ne bayan da jam'iyyar adawa ta APC ta nemi kotu da ta bayar da umarnin dakatar da baiwa ƙananan hukumomin jihar kuɗaɗen gashin kansu bisa zargin tafka makudi a zaɓen ƙananan hukumomin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta gudanar a watan Oktoba 2024. Sai dai kuma majiyarmu ta bayyana mana cewa Honorable Abdullahi Abbas da Honorable Aminu Ali Tiga da jam'iyyar APC ne suka shigar da ƙarar, inda suke kalubalantar wasu hukumomin gwamnatin tarayya da na jihohi da suka hada da Babban Bankin Najeriya da asusun raba kuɗi na tarayya wato PAC da kuma dukkanin ƙananan hukumomin jihar 44 a gaban kotu. Cibiyar Malam Bukar mai hidima ga Alkur'ani da masu karanta shi da ke Babura ta gudanar da bitar kwana 4 ga malamai masu tafsiri da alarmomi a garin Babura. A jawabinsa wajen rufe bitar, shugaban gidauniyar Sheikh Gwani Dr. Murtala Bashari ya ce an shirya bitar ne da nufin ƙara zaburarwa da nusar da malamai masu gabatar da tafsiri kan mai da hankali wajen ƙarfafa bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don kaucewa fadawa miyagun aƙidu. Shugaban, wadda jami'in gudanar da shirin ya wakilta, Dr. Ismail Ali Kura, a yabawa mahalarta bitar da jagororinsu bisa ƙwazonsu. A nasa jawabin, bako na musamman Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya bayyana bitar da cewar ta yi daidai da kalubalen da ake fuskanta na rashin kyakkyawar fahimtar wasu ma'anoni na Alkur'ani da sunna. Ya kuma buƙaci malaman da su kasance a cikin neman ilimi da nazari a kodayaushe. A nasa jawabin, hakimin Babura, Sarkin Ringin Alhaji Muhammad na Ta'ala Mustapha, ya buƙaci mai da su ƙara zaburar da iyaye muhimmancin ilimin addinin Musulunci ga 'ya'yansu. Ya kuma koka kan yadda 'ya'ya mata suka fi maza zuwa Islamiyya, inda ya buƙaci iyayensu da su kula. Daga cikin darussan da malaman suka gabatar yayin bitar sun haɗar da ilimin da ya kamata mai tafsiri ya samu da kuma kurakuran da mai tafsiri ke samu. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. To madalla, yanzu kuma kashi na biyu na labaran duniyar zai ci gaba. Hukumar shirya jarrabawar shiga jami'o'i da manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta ce a yanzu haka ɗalibai 485 ne suka yi rijistar rubuta jarrabawar shiga jami'o'i ta UTME da ta DE ta 2025 a faɗin jihar Jigawa. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da kakakin hukumar a jihar Jigawa, Mukarram Bello Adamu, ya sanya wa hannu. Ya ce ɗaliban sun yi rijista ne a cibiyoyi 12 da hukumar ta amince da su a jihar nan, da suka haɗar da cibiyar da ke harabar ofishin hukumar JAMB da ke Dutse, da cibiyoyi uku a jami'ar tarayya ta Dutse, da ta kwalejin kimiyya ta Bilyaminu Usman Hadeja, da ta Map Foundation Hadeja, da cibiyoyi biyu a kwalejin ilimi ta jiha da ke Gumel, da ta kwalejin share fagen shiga jami'o'i ta Jikoras da ke Babura, da kwalejin kimiyyar fasahar zamani ta Kazaure, da kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya ta Usaini Adamu Kazaure, da kuma jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa. Sanarwar ta kara da cewar a ƙasa baki ɗaya ɗalibai 761,892 ne suka yi rijistar rubuta jarabawar ta UTME a faɗin ƙasar nan. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Ramalan Yero da tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Sanata Shehu Sani sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ha kuma tsohon ɗan majalisar wakilai kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a shekarar 2023, Sani Sha'aban, ya sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki. Gwamnan jihar Uba Sani ya tarbe su tare da sauran magoya bayan su a wani babban gangamin jam'iyyar APC a Kaduna. Gwamnan Ya tabbatar da cewa sabbin mambobin jam'iyyar za su samu haƙoƙi da dama iri ɗaya da tsoffin mambobi ba tare da wariya ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online, editan da ya tattara labaran duniyar guri guda Muhammad Sardauna, ni da na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa a ci gaba da kasancewa da Gani Ya Kori Ji Radio Online.